Shiga uku. Wayo, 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 mai gari. Mai gari kamar rai. Mai gari kamar rai. Ai jiya barayi sun shiga.
To.
Sun mun karkaf. Na shiga uku. Na shiga uku.
Audu.
Na shiga uku.
Audu.
Na shiga uku. Jiya da daddare. Barayi sun shiga taskata. Sun mun karkaf. Tun da nake ajiye kuɗin hatsi, ban taɓa kaiwa banki ba. To sun shiga sun yashe ni. Ba ko ɗarin da suka bar mu. Na shiga uku. Na shiga uku, mai gari. Ka taimake ni.
Shine.
Ka taimake ni.
Shi ne ai. Shi ne ai. Shi ne.
Kai, ko dai ku ne kawai masata?
Ranka daɗe, ai bincike shi yake fidda ɓarawo ai. A yi bincike mana, idan an bincika, idan mu ne ai sai a kama mana.
Ranka daɗe, shi ne. Shi ne.
Ana wata ga wata ranka.
Kai, ku tashi mu tafi yara.
Mai gari, dama akwai tawa da tashi. Dama akwai tawa da tashi. To idan gabar kake so ta ci gaba, to wallahi sai ka san ko ni wane ne. Ka ji na gaya maka. Shege ka fasa. Ka da min da dukiyata.
Dakata da Allah. Idan kana ganin mu ne muka yi maka sata, ka kai kotu mana a karɓa maka.
Yawwa.
Kuma mu da kake gani ba dai mutum ba sai dai Allah wallahi.
Alhamdulillah.
Ka kiyaye ni.
To kuma to da wani da ɗan bayani a nan wurin. Kaga nan sulhu nake.
Ka kiyaye ni fa. Ka dawo min da dukiya, mai gari.
Audu, saurare ne.
Shi ne.
To amma yanzu ya za ka gan shi ne?
Sarki gashi, sarki gashi.
Wa ke magana?
Talatu.
Kashe wayan da Allah.
To ai ni da a tunani na baka da wani abu da kake nazari kake tunanin yaya za ka cimma burinka a rayuwa irin Talatu.
Talatu ai yanzu matar aure ce. Ba ni da hurumin yin magana da ita. Kuma gaba ɗaya a labari na ni da Talatu, babu wani abin da nake tunawa in ji daɗi face haɗuwar mu da ita na farko.
Kash, ban kyauta ba, zai ɗauke ni mai halin ɓera.
Ga ta dai kyakkyawar budurwa, amma kuma ta saci kara?
Fitsari zai yi ko?
Kada fa ki raina ni fa. Dukkan mu biyu ai mun yi abin kunya.
Sannu aiki.
To amma baiwar Allah, wannan.
Yauwa, sannu da aiki. Yauwa. Haladu.
Na'am baba.
Haladu.
Na'am baba. Na'am.
Ka ɗauko fatanya ka zo mu tafi gona.
Kai. Kai. Na rantse da Allah, tsakani da Allah baba, wallahi ba na son aikin wahalan nan.
Eh?
Ba na so wallahi. Wallahi.
To Haladu, ka taɓa ganin wanda ya ji daɗi bai sha wahala ba, kuma haka ta ɗore?
Akwai mana baba. Akwai. To baba, waɗannan shugabannin namu da suke babakere akan dukiyar talaka, ba wanda yake ci daga su sai 'ya'yansu sai matansu. Ko rana ba sa fitowa, suna nan cikin ofis suna shan raba, hankalinsu a kwance. Irin wannan ba fi daɗi ba.
Haladu, ka tahi mu tafi, kakka sa raina ya ɓaci, dan hukuncin da zan ma ba zai daɗi ba. Ka gane ko? Ba na son irin wayannan maganganun.
Haladu, ba laifinka ba ne. Laifin malam ne da bai saka ka a boko ba. Ya barka kawai kana fama da fartanya da noma. Ga abokinka can yana birni, yana can yana tuka babban mota.
To amma ke wace irin daƙiƙiya ce?
Shi ne fa ya faɗa da bakinsa. Ya ce wasu mutane suna can abin ne suna kwashe kuɗin mutane daga su sai 'ya'yansu. To kuma irin wannan kike so ya zama?
Ai ba lalle sai ɗan boko da yake sata ba. Kowane irin sana'a za a samu sata, za a samu ɗan birni yana ɓarawo, za a samu ɗan ƙauye ma ɓarawo. Yawwa.
To wallahi bokon ma ko tsiro yake aka a wani wajen sai ka sha wahala ko ka yi. Ai Allah ne yake rubutawa. In za ka tafi ko ba za ka ba?
Da dai ka sa shi da ai da ya.
To zauna, ɗauke shi ki kai shi boko.
Ai ba zancen boko ba ne, ka dai gama.
Kai shi.
Ga zancen gaskiya. Saboda Allah.
Zaman me kake a nan lafiya? Ga yaro yana ta aiki.
Wallahi na gaji ne baba, na gaji wallahi.
Ka gaji?
Wallahi baba na gaji ne, na yi tilis gaba ɗaya na gaji. Ka san ba na son aikin wahala wallahi baba.
Yanzu to ba ka san wahala? Wannan fa yaron kanin kaninka ne fa, ba kaninka ba. Yana ta aikin nan amma kai ka zo nan gurin ka zauna ka ce ba ka san wahala. To mu so muke yi wahala? To shikenan, idan haka kaga tafi ka ci gaba da zama, ka ga tafiya ta.
Haƙiƙa mahaifina sarkin noma ya riƙi noma babban jigo na rayuwa. Bai daina tilasta min ba har sai da ya ga na karɓi manufarsa hannu bibbiyu, sannan muka ƙara arziki sosai, nomanmu ya bunƙasa kafin a zalunce mu.
Haladu, ni gaskiya ba na son idan muna tare da kai kana yawan ambaton kalmar rabuwa. Ai tsakanina da kai babu rabuwa.
Dan kawai na ce ki allura ce a cikin ruwa? Ai wannan zancen ba a ɓoye yake ba, a fili yake.
To ai allurar nan ta jima da barin cikin ruwa, a hannunka yake Haladu.
Allah. Gaskiya na ji daɗin wannan kalmar da ta fito daga bakinki.
Talatu, ina ce tunda na yi miki aika bai kamata ki tsaya da kowanne namiji ba.
A kan me? Saboda kafi kowa a duniya? Ai tun kafin ka mun aike muna tare da Haladu.
Kai me kake takama da shi da kake takarar aure da ni?
Babu abin da na taka face soyayyar da Talatu take yi min.
Tabbas wannan amsan da ya baka haka take.
Baka san Audu manomi ba. Ba a takara da ni. Ko kura ce ta samu nama, damusa na bullowa ajewa take ta gudu. Ka yi hattara da Audu manomi. Ka ji ko?
Allah ko?
Ƙwarai.
Idan ba ta son naman kenan.
Za mu gani. Za mu gani.
Audu manomi mugu ne, azzalimi ne, babu komai a ransa face mugunta.
Ranka ya daɗe, taimako fa nai ranka ya daɗe. Daga taimako da yake shi ba mutunci ne da shi ba, sai ya dinga Musa yadda muka yi. To Allah dai ya sa takarda ba ta ƙarya, kuma sunayen shaidu duk suna nan a ciki a rubuce.
Yanzu Audu dan baka ƙauna Allah, yanzu ni kake cewa ni ne ba ni da mutunci? Maimakon kai in kira ka mara mutunci, ka rubuta ƙarya da kai da mutanen banza kuna so ku cuce ni. Audu, Ka ji tsoron Allah, wallahi, ka ji tsoron Allah, Audu.
Kai ne dai za ka ji tsoron Allah, sarkin noma. Ni baka isa ka cuce ni ba. Mu je, kotu za ta raba mu.
Ku dakata, ku bar wannan cece ku can a nan wajen. Za mu wuce in tafi da ku station. Whatever, idan ma abin ya gagara za mu kaɗa ku kotu.
Abin da ya fi kenan.
To ranka ya daɗe, bari in kira ɗana Haladu.
A'a.
A'a, dakata baba.
Mu je.
Za mu neme shi daga baya. Yanzu mu wuce mu je.
Mu je. Mu je.
Wallahi Haladu, in gaya maka wannan magana. Na je can garin, na je wurin 'yan sanda. Sun ce tattara magana za a yi gaba ɗaya kai kotu. Amma maganar beli za su iya ba da belinsa. Saboda gaskiyarsa. Kuma na duba na hanga. Tunda an ce kotu za a, to fa dole sai da shaidu. To da halin yadda in shaida, ni sai in je in sa hannu a shaida ko a ina ne akan mahaifinka.
Ranka ya daɗe. Wallahi mahaifina bai taɓa karɓan bashin kowa a garin nan ba. Kai shaida ne.
Yaran kai daɗe. Ai ita shari'a saɓanin hankali ce. Ko da an je kotun sai ya zamanto abin da shari'a ta yanke ba. Ko ba haka ba, ranka daɗe?
Ito amma dai ita kotu ai gaskiya take bi ko?
Haka ne.
A ai magana nake kenan. Ni don uba ne na ƙasa. Kowa ɗana ne. Ba dama in ce wani ɗin shi na yi shaida to wancan babba ba zai yiwu ba, kamar ɗana ne in ce a bai yi ba in je in sa hannu shaida, ba zai yiwu ba. Wala ita ce ta tsaye da sarkin noma. Ba wani abu ya tsaye da sarkin noma ba, wannan rigiman ne. Amma tabbas mun san yana da gaskiya. Abin da zai san shi dai Audu sai dai kawai Allah ya isa, shi dai kawai za ku yi.
Tabbas ranka daɗe, a gabana aka yi wannan cinikin. Don Malam Audu manomi ya ba shi kuɗi naira 900,000 har da manyan shanunsa guda bakwai. Akan yarjejeniyar shi Audu manomin zai karɓi manyan gonakinsa guda biyu. Tabbas ranka idan ni ne irga kuɗin ma.
Sarkin noma, to kaji. Kai in sarkin noma, ina shaidarka?
Mai shari'a, ni kaina ban san a inda aka yi wannan abun ba, ballanta na ya zama na samu shaida. Ban kuma san sadda aka yi ba.
Iya abin da ka sani kenan?
Eh, iya abin da sun yi ranka daɗe.
To, Saminu, je ka.
Godiya nake ranka daɗe.
Shaida ta gaba, in Saminu yana nan yana iya shigowa. Saminu, kai ka rubuta takarda ta ciniki da aka yi da sarkin noma?
Tabbas ranka ya daɗe. A gabana aka yi, ina wajen, a gabana aka yi komai, na sa hannu aka ƙirga kuɗi aka bayar.
Yanzu saboda Allah da Annabi haka aka yi?
Sarkin noma.
Ranka ya daɗe.
Ka tuna nan fa kotu ce, ba a magana sai an tambaye ka. A Tanimu, iya abin da ka sani kenan?
Na tabbata ranka ya daɗe.
To bismillah, shi kenan, je ka. Ai ga sa hannun ɗahe na Nana da sa hannunsa a cikin shaidunka. Ko ɗahe yana nan a wannan kotu ya shigo ko a shigo mana da shi?
Malam Ɗaye?
Allah gafarta malam.
Na ga sa hannunka a shaidun sarkin noma. Menene ka sani game da shi?
Kwarai da gaske na san da wannan ciniki, a gabana aka yi, aka ƙirga kuɗi aka bashi.
Ka ji tsoron Allah.
A'a Sani, sai dai idan ni kake so in cutar da wannan bawan Allah akan wannan ciniki, amma a gabana aka yi cinikin nan, aka ƙirga kuɗi aka baka. Wannan shine abin da ya faru.
Kai ɗahe, kai ɗahe, amma wallahi tallahi ɗahe baka da mutunci. Yanzu saboda Allah da kai za a haɗa baki a zo a cuce ni, yanzu wannan abin aina aka yi shi.
Baba, baba, baba.
Sannu malam.
Na'am baba.
Wai yanzu sai da suka ƙwace gonakin nan suka ba Audu?
Sun bashi, sun bashi baba. Amma ka yi haƙuri. Allah na tare da mai gaskiya ai.
Haladu.
Na'am baba.
Zan baka wasiya. Ka ji ko?
Allah ya sa dai ba cewa za ka yi in yafe ba ba. Saboda wallahi ba zan iya yafewa ba.
Haladu.
Na'am baba.
Yaya yaya ɗahe. Yaya ɗahe.
Eh.
Yaya ɗahe.
Bai kyauta ba baba. Sannu, sannu, sannu baba. Sannu, sannu baba. Sannu, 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 sannu baba.
Sannu.
Sannu.
Kamar fa baya numfashi fa.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Mu je asibiti, mu je asibiti.
Inna lillahi.
Mu je asibiti, mu je asibiti. Maganan ba haka ba ne.
Ke Talatu, wa nike gani a nan?
Haladu ne baba.
Haladu ban gane ba, wanne?
Baba, Haladu ne fa. Haladu.
Eh to ai sunan ne bai cika ba.
Ai gani ne baba, ba yau na so zuwa gidan nan ba, na daɗe ina zuwa.
Ƙwarai kuwa. To ai shine nike so in ji cikakken sunan.
Oh, Haladu ne ɗan gidan sarkin noma.
Yawwa, to ai kaga yanzu sunan ya fita. Ɗan gidan baƙin azzalumi ko macuci mara mutunci ko? To wai kai har ma kana da idan da zaka samu zuwa nan gurin? In sake ganin ka a nan? Bayan rashin mutuncin da mahaifinka da abun kunyar da ya shuka a nan garin, idan duniya kowa ya gani na zalunci. Ina fatan ai ka gane ni.
Ma baba, mahaifina ba zalimi ba ne, ƙazafi aka yi mishi.
Lalle kuwa ƙazafi. Wato duk shaidar da mutanen garin nan suka bayar da ɗan uwansa na jini da a ƙazafi yake ko? Ke, Talatu, tashi koma gida. Tashi mana! Ba fa za ki auri ɓarawo ba wanda bai gaji komai ba sai cuta da zalunci. Za ki tashi ko sai na zo na make ki? Kai, ina maka bayani. Wai idan ma sa a ce ka auri yarinyar nan, da me za ka ci da ita? Domin duk wani abu mahaifinka ya kaɗar, ko gona ɗaya ba shi da ita a garin nan. To ‘yata ba za ta auri ɓarawo ba, wanda ya sha nonon zalunci ciki da bai, ba wannan zancen. Ina fatan ka gane ko? Kai, bari ma dai amma mai gaba ɗaya haihuwa da kayan ciki. Talatu dai na riga na ba da ita.
Ka ba da Talatu baba?
Ƙwarai kuwa, domin kuwa ba zan aura a ɓarawo ita ba.
Wa zai auri Talatu a garin nan ba ni ba?
Mutumin kirkin nan, Audu manomi.
Mai gonaki na albarka da taimako da jin ƙai, mai halin arziki. Shi na bata.
Wannan abin da yake ta ban wahala, na rasa inda zan sake.
An kwatanta min nan garejin ne?
Na'am.
Ina tafiya sai in ji motata tana ɗaɗɗaukewa tana.
Takin take ma? Kunna mu ga? Yawwa.
Oga, wannan motan fa spinal cord ɗin shi ne ya samu matsala.
Ha? Ka ji ko?
Dama mota tana da spinal cord ne?
Au, kai baka sani ba?
Garejin Mato.
Na gama sacin ɗin motar, financial springing ɗinta ne ya samu matsala. Ya yi condemn, sai an sauke shi gaba ɗaya.
Ka ji ko?
Oga, tana shan mai.
Eh, kwanan nan tana yawan shan mai gaskiya.
To power arm ɗinta ne ya ƙone.
Shine abin da nake gaya ma, ni kaɗai ne.
Garejin Mato.
Kwana 2 zuwa 3 za ka motar ka normal ka zo ka ɗauke ta.
Bara in maka transfer koda na 180,000 ne?
A ka ba mu kuɗin complete mu je mu siyo kayan aiki mai ma aiki.
Babu ilimin gyaran kanikanci a kansa, amma yau harkar diran mikiya, haka zalika matan da suke taya shi aikin dukkan su diran mikiya suka yi wa harkar.
Sa, ga wannan na cire daga jikin motar da ka sa in gyara, kuma ban san ina zan mayar da shi.
Na gaya muku in za ku ciro abu ku dinga yi masa lamba. To yanzu wannan daga ina kika ciro shi? Tafi ki yadda shi da Allah.
Babu cakwakiyar da tafi tsananin irin cewar a wargaza maka inci a rasin da za a haɗa shi. Garejin Mato.
A'a, na tsorata. Ina ka taɓa?
Wallahi ma na mata inda na taɓa.
Kanan fa kanan yawa Alhaji faka.
Nan ne garejin Mato?
Ai ni ne ma Mato ɗin.
So an ban labarin ka.
To me kake so a yi ma fa bitin za a yi maka ko kuwa?
Zan nunnuna maka duk iya abubuwan da nake so.
Ai it's too late. Allah ya taimake ka ma daga garzaya ka tona.
Nawa ne aikin?
280,000 za ka bayar.
Me na 280,000?
Ai kaji ka saba zuwa birki hammata gareji.
Motar kanta nawa take?
Ka ban 100,000.
Karki damu. Ai a jike nake na samu kuɗi. Kawai ki zo gareji, daga nan sai mu fita dan je mu dan tafi holiday.
Garejin Mato.
Kai malam, ba ma gyaran babur ware.
Ina gyaran mashin.
Nan da minti 15 zan daru.
Garejin Mato.
Mashin an gama gyara babur yayi komai.
Nake ganin wani wannan ka rikici ana.
Kaga yanzu wannan fankar ta wajen ɓangaren inji ne ana aka ciro ta.
Yanzu me ya kamata in bayar ne?
Naira 40,000 ne kacal.
Zo ka karɓi kuɗin ka.
A kai shekarar ku guda kuna aiki a nan duk ba ku iya ba.
Ko kari ba mu yi ba fa.
Sandan na koyan aiki ƙarago ɗaya ake ba mu tun safe har dare.
Ɗaukar nauyin shirin da kuma shiryawa Hausa TV, ba da umarni Hafiz Official. Garejin Mato.